Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Yau insha Allah za mu ci gaba da karanta muku littafin Dangin Juna. Za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Idan ba mu manta ba, jiya mun tsaya inda ciwon mara Rufaida ya kai ta ga suma. Ahmad ya rugo a guje ɗauke ta shigar da ita cikin falo. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ba ɗauki tsawon lokaci ba sai ga ya Moha ya shigo. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗa allurar da zai yi mata. Har da sai faɗa take sun bar yarinya da ciwo, shi dai AB yana gefe ko kula ta bai yi ba. "Princess, gyara ne miki allura, kin ji?" ya faɗa cikin muryar tausayi. "No ya Moha, kar ka yi min mai zafi irin na ranar," ta faɗa hawaye na zuba a idonta. "Ok Tom, I promise ba zan miki mai zafi ba." AB ne ya yi saurin dakatar da shi. "Please ya Moha, kawo ne mata." Ihu Rufaida ta sa tana faɗin ba ta so ya yi mata balla, ba ta so ya yi mata. Balla mata rara ya yi, shi kawai baya son Moha ya taɓa ta ne. Bai san me yasa ba, sai ya ji yana kishin ya taɓa ta. "Dan ubanka ka je kai mata ba daidai ba." Ta shige jikinta, faɗar Hajja tana bin sa da mugun kallo. Alama kai likita ne. Sai kowa ya tsaya yana kallon ƙanin nasa wanda ya haɗa rai, wanda nan take ya gano kishi ne yake shi. Dariya abin ya bawa Moha, mutumin da yake ikirarin baya son ƙaramar yarinya, me kai sa wani kishi a kanta? A fusace AB ya bar masa ɗakin gami da bugo ƙofar da ƙarfi. Moha ya mata allura ta samu barci. Sai kusan ƙarfe 9:30 na dare, Amma na gefen Rufaida tana lallashin ta akan ta samu ta sha tea da ta haɗa mata. Sai dai ta kasa, ba ta so ta sha ta yi amai. Daidai lokacin AB ya turo ƙofar ɗakin da sallama ya shigo. Amma ta yi ƙarfin halin amsa masa, ko kallon direction ɗin da Rufaida take bai yi ba. Ya kalli Amma ɗan marairaice. "Amma, zan sha coffee. Akwai ruwan zafi a flask, yana nan a kicin, sai ka haɗa." Da sauri Rufaida ta bayo wa Amma cup ɗin tea ɗin da ke hannunta don jin wani amai ya zo mata. Rufe bakinta ta yi gami da sauka gadon da sauri, ta nufi toilet ta shiga ta fara zuba amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Amma na riƙe da ita, taɓa baki ya juya abinsa. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta, tana dunƙule cikin blanket tana rawar sanyi, duk ta galabaita sosai. Ta ba Amma tausayi, a kullum addu'ar ta Allah ya bata lafiya, ya yi mata wannan ciwon marar da yake wahalar da ita. "Amma, zan sha fura mai yogurt, ita kike son ki sha?" Murin ɗin da kurum ta yi. Yana zaune a falonsa yana aiki da laptop ɗinsa yana shan kofi ɗinsa a hankali Amma ta shigo side ɗin nasa. Miƙewa tsaye yana kallon ta. "Amma," ya faɗa a tsorace, dan ba kasafai take shigowa part ɗin nasu ba. "Ahmad, fura za ka karɓi wa Rufaida mai haɗe da yogurt." Ya tsana fuska ya yi. "Okay Amma." Sauri fa za ka yi, yarinyar nan ba ta ci komai ba. Tuki yake ransa a ɓace. Ko da ya dawo gida kusan ƙarfe 10:30, lokacin Amma na part ɗin Abba. Ko da ya shigo side ɗin, farar vest ce a jikinta sai dogon wandon roba shi ma white. Ya kama jikinta sosai, gashin kanta ya rufe mata fuska, haka ana hango albarkatun ƙirjinta. Sai yana ƙare mata kallo, kalar muguntan da zai yi mata yake tunani, duk da ya san ba ta da lafiya. Tsayawa ya yi kurum yana kallon ta, sai kuma ya ya kasa yi mata komai. Yatsunta biyu ya ga ta sa cikin bakinta, murmushi ya kurum abinsa, wanda bai san dalilin yin hakan ba. Haka kurum ya ji yana son ya yi kissing ɗinta. Aza ledar hannunsa ya yi akan bedside drawer, a hankali ya hau gadon ya jawo ta jikinsa, har lokacin bata motsa ba. Lumshe idonsa ya yi, nan take ya fara jinsa a wani irin yanayi. Hannunsa ya sa cikin vest ɗinta ya shiga wasa da su son ransa kafin ya haɗa bakinsu da nata. Cikin barci ta fara jin wani baƙon lamari, ganin abin ya yi yawa ya sa ta farka a tsorace. Wani manyan idonsa ya a kansa, shi ma saurin sakinsa ya yi yana wani ɓata rai. Can ƙarshen gado ta koma gami da rufe jikinta da blanket. Abin da ya hasala AB kenan, me yarinyar nan take nufi ne? Abin da take nufi. Harara ya balla mata, uban me kike rufe ma? Harara ya balla mata, uban me kike mai rufe ma jiki banza? Banza ta masa. Ina jin da kin rage zafi haka, kin ji daɗin abin da na miki, don na san ciwon ki yana da nasaba da son aure. So kar ki kuskura ki fassara ni da wata manufa, don babu abin da zan ji a jikinki. Yana gama faɗar haka ya bar ɗakin. A fusace haɗa kai ta yi da gwiwa Tana mamakin hali irin nasa. Yana fita Aisha ta shigo a fusace, ashe duk ta ga abin da ya faru. Na rasa zuciya irin naki, kamar wadda ba a boarding school ta yi ba. Ki zauna yana gasa miki magana kina masa kuka ko ki masa shiru. Rufaida, ki ajiye wannan haƙurin naki, ya yi yawa. Ya kamata ki tashi tsaye ki kwaci 'yancinki da hannunsa. Ya kamata ki tashi tsaye ki kwaci 'yancinki a hannunsa. Kin ga inda Rauda ta fi ki kenan, duk soyayyar da suke nuna ma junansu bai isa ya wulaƙanta ta ba. Ko kuma da haka kike son sa, duk wulaƙancin da yake miki? Ko kina so ya ci gaba da son Rauda ne? Ko kina so ya ci gaba da son Rauda ne? Da sauri ta girgiza kanta, hawaye na ambaliya a fuskarta. Ita kanta bata san sada soyayyar yayin nata yayi mata mugun illa haka ba. Ba kuka zaki ba, mafita ɗaya ce, ki faɗa masa kina son sa. Waro ido waje ta yi tana kallon Aisha da mugun tsoro, mamaki ɗauke a fuskarta. Aw, ba za ki iya ba kenan? Kika wani sakar min ido. Girgiza kai Rufaida ta shiga yi a hankali, ba zan iya ba gaskiya, mu bar wannan maganar. Ok, na ji, na bar ta. Ke dama duk duniya ba kya so a ga laifinsa. Shikenan, Allah ya ba da sa'a. Shikenan, Allah ya ba da sa'a. Ta ƙarasa maganar cike da jin haushinta. A hasale ta bar mata ɗakin. Binta kurum sai da kallo yayin da ta mai da hankalinta kan bakar ledar da ke ajiye akan bedside drawer. Hannu ta sa ta jawo ledar. Ita kanta ledar ƙamshin turaren AB take yi. Washe gari yan biki duk sun watse sai masu gida, har da ita ma ta koma gidan da take a cikin Zoo Road, wanda take zaune ita da 'yar ƙaninta Mabruka, wadda ita ma mijinta ya daɗe da rasuwa, haka Allah bai ba ta haihuwa ba. Haka komai na more rayuwa akwai shi a gidan har da babu abin da ba a da babu wanda ba ta da shi na zamani. Amma da kin san cewa ba zai yiwu na koma gobe ba ko? Me yasa ba? Amma dai kin san cewa ba zai yiwu na koma gobe ba ko? Me yasa baki bi su mami kuka koma tare ba? Shikenan, na ji, tunda ka yi aure wulaƙanci kala kala nake gani a gurinka. Anya Buti akwai sauran sona a zuciyarka? Sai masa tambayar ne gami da kafe sa da idanunta. Shi ma kallon ta yake, in har ya ce baya son Rauda har yanzu to yayi ƙarya. Yana mata haka ne ba don baya son ta ba ne ko ɗaya. Yana mata haka ne a matsayin ɗaukar fansa. Ko yanzu da za a amince masa akan ya aure ta, a guje zai buƙata, dan yana cikin buƙatar mace a wannan lokacin, don shi namiji ne mai yawan buƙata. To yanzu Allah kaɗai ya san irin dauriyar da yake yi. Don haka idan wata rana abin ya fi ƙarfinsa, sai dai ya kora giya. Ga shi dai an masa aure, amma shi a tunaninsa Rufi ba za ta iya ɗauke buƙatarsa ba don ta yi ƙanƙanta da yawa. Clapping ɗin hannunta ta yi duka biyu a gab da fuskarsa. Firgigit ya yi, me kuma kake tunani ne? I'm sorry baby, kawai babu komai. Ina son na yi tunanin yadda zan ɓullo wa Abbali da kuma Amma. Ba na son tafiya ta da wannan yarinyar. Na fi son na zauna a Kano na samar mata makaranta a nan, saboda zamana da ita haɗari ne Rauda, komai zai iya faruwa. Kin fi kowa sanin wane ne ni. Ba na son kuma haka ya faru, don raini zai iya shiga tsakaninmu. Yatsunta ta aza a kan chest nasa tana zagaye sa a hankali, murmushi ɗauke akan fuskarta. Kallon ta kurum yake, bai san me yasa ba sai ya fara jin daɗin abun da take masa. Haka kuma ya kasa hana ta ji, yayi hankalinsa ya fara tashi. Jawo ta yayi sosai a jikinsa yana kallon cikin idanunta. Ita ma ɗin kallonsa take yi. Nan take ta ga idonsa sun kaɗa zuwa kalar ja. Dingil ta yi duk da tana da tsawo, dingil ta yi duk da tana da tsawo, amma AB ya kere ta sosai a tsawo. Zagaye ƙugunta ya yi da hannayensa, lokaci ɗaya ta haɗe fuskar su gami da fiddo harshenta tana wasa da shi akan face nasa. Nan take ya ruɗe, saurin kama harshen yayi yana yi mata wani irin kisses tare da shafa kowace gaɓa ta jikinta gami da sauke wani irin numfashi. Tsayuwar ta gagara, suka zube a kan couch, dukansu sun fara fita a hayyacinsu. A lunch ɗin ma tsoron kai masa kike yi? Amma fa kin san bana da lafiya Aisha. Tom, na ji, ai sai ki zauna. Na ga chewing gum ɗinsa ta tafi side ɗinsa. Kin gama tsinannun kayan da ke jikinta? Bani lunch ɗin nasa, bani lunch ɗin nasa zan kai masa. Murmushi Aisha ta yi, yawa my special sister. Ko ke fa idan ta ganki ai dole ta baku space ke da turakar mijinki. Rufaida ba ta ma ji abin.
Da shi ke faɗa mata ba, ta yi nisa cikin tunaninta ta ya za ta raba Buddi da Rauda take ta yadda za ta raba Buddi da Rauda take tunani. A nan Aisha ta fito ɗauke da ƙaramar tray ɗauke da kulan abinci da kuma sauran kayan zuba abinci. Mu je na taka miki bakin side ɗin nasa tunda baki da lafiya. Aisha na gaba tana bayanta. Suna shiga lungun da zai sada su da side nasa, Aisha ta za ta tsaya ta juyo tana kallon Rufaida ɗauke da murmushi a fuskarta. Yauwa mai Rufaida, karɓi, idan zaki shiga ki shiga da sallama face, abin da zaki fara yi kenan, kin san Buddi baya son a faɗa ko ina ne babu sallama. A gudun ta yi ta juya ta shiga part ɗin nasa, haka zuciyarta na bala'in harbawa. Falon farko ta yi sallama wanda ta yi mugun ganin Rauda na zaune a kafafun AB sai shagwaɓa take zuba masa abinta. Ido huɗu suka yi da shi, bai san lokacin da ya tura Rauda a gefe ba, haka ya yi saurin miƙewa a tsorace. Da yake namijin duniya ne, sai ya ɓata rai yana jifar ta da mugun kallo. Saurin ɗauke kanta ta yi kai tsaye dinner table ta nufa ta ajiye tray ɗin. Ganin za ta juya abinta, a fusace nufi gurinta ya fisgo hannunta zuwa master bedroom ɗinsa. Ganin haka Rauda ta miƙe tana gyara rigar jikinta. Kan gado ya wurga ta yana binta da wani irin matsiyacin kallo. A tsorace ta miƙe tsaye, jikinta na kyarma kamar ka ce me ta antaya da gudu. Wata uwar uban tsawa ya yi mata, nan take ta gigice ta fita hayyacinta. Uban me ya kawo ki side nawa? Na ne.